Yayin da romancing ɗinsa yake ƙaruwa. "My Hanna, please, in yi yanzu?" Ya furta yana kama masa da ta miƙe ta yi tsaye ƙiii. Fidda ido ta yi, kuka take son yi, wanda ganin haka ya sa shi saurin cewa, "No, kar ki kuka, na haƙura, kin ji?" Yana magana yana girgiza sandan girmansa ko zai samu ta ɗan kwanta, amma fa miƙewa take. Idonsa sun yi ja sosai, a hankali ya fara gumi. Kannan ya ce, "Taho mu je ki kwanta ki yi bacci ko?" Ba tare da ta ce mishi komi ba ya kama hannuwanta suna sauka ƙasa zuwa bedroom ɗinsa Yazid. A tsakiyar falo suka tadda baƙi wanda sam ita Hannatu bata san su ɗin ko su waye ba. Kallon su ta yi yayin da Yazid cike da murmushi ya furta, "Saukar yaushe?" Bin su da kallo Hannatu ta yi kamin ta ce, "Waɗannan Hausawa ne ko Turawa?" Baki sake take kallon su yayin da cike da mamaki Aslam ya furta, "Ya isa, ba sai ka ce wani abu ba. Bari na je na kwanta, zan fito yanzu." "Alright," suka furta a tare. Su dai duk sun kasa magana duk da kasancewa da magana a bakunansu, musamman Hamid wanda sarai ya gane wannan fuskar yarinyar wacce ko a Spain suna yawan tsokanar Yazid da cewa ba ta zuwa masa a mafarki ko dai aljana ce, su ta masa dariya. Shi kam Aslam cewa yake, "Ni daman tuntuni hankalina bai natsu da yarinyar ba, to gashi sun cidda ta a gidan shi. Aljana ta bayyana." Wannan yasa duka suka kasa magana, sun yi gum har Yazid ya wuce shi da Hannatu turis ya yi, yayin da Hamid ya zauna jaɓar. Bai da wani kuzari a tare da shi. "Alright, yanzu dai to wai ita wannan wace ce?" Ya furta yana kallon Aslam wanda ke gyara zaman wristwatch ɗin hannunsa sannan ya ce, "Kai, wallahi ba zan iya zaunawa ba. Ni daman tuni na daɗe da sanin wannan yarinyar ba mutum ba ce. Gashi tana bibiyar Yazid, wa ya sani ita ɗin aljana ce da take kashe masa aure a shekara ɗaya aurensa uku, wasa ne?" Kallon Aslam Hamid ya yi sannan ya ce, "Aslam, kana da abin dariya. Wannan ai mutum ce, kuma amsoshin tambayar mu babu wanda zai bamu sai Yazid. We have to wait for him. Mu jira dawowarsa mana." Aslam ya furta yana tsaye. Shi dai ba zai zauna ba. A cewarsa bai ga ta zama ba. "Tabbas duk wanda ya ja da ni wallahi ba zan bar shi ba. Momi, kin faɗi abin da ya dace kuma haka za a yi. Tunda duka abin ya zama haka, kowa ya rasa." "No my baby, ba za mu rasa ba. Shi ne ya cutar da kansa da kansa, don haka ki jira ni nan da kwana 2 kacal komi zai faru ya ƙare." Datse kiran Ruki tai tana mai kallon direba da ke janta da kallo sannan ta ce, "Ka ƙara gudu mana." Ta furta zancen tana rintsa idanunta. Ji take tamkar ta tsuntsu ta ganta a cikin gidan. Ɓangare ɗaya na zuciyarta na mata wani irin zafi. A ranta tana cewa, "Na so na zauna da kai ko ba don komai ba, don dukiyarka. Kuma na ga kana da future mai kyau, amma ka rusa wannan. Don haka wallahi ni ma Ruƙayya ba zan bar ka ba." "Yauwa, to rufe ido," Yazid ya furta yana gyara mata filonta da ta tada kai da shi. "Alright, abokanai na ne waɗancan. Ki yi bacci, zan je mu gaisa." Binsa da kallo ta yi tana lumshe idonta sannan ta ga ya juya zuwa nufar ƙofa tare da ficewa. Yana nufar su Hamid inda ya tadda Aslam tsaye tamkar zaki. Kallon Aslam ya yana ƙara faɗaɗa fara'arsa tare da cewa, "Hamid, Aslam, kun ga na nemo ta ko?" Hanna, ka nemo wacce? Wata irin Hannatu? Wannan daman mutum ce? Aslam ya furta cike da mamaki sannan ya ce, "To yaya, a ina ka nemo ta ne?" Murmushi Yazid ya yi sannan ya ce, "Mu zauna ku ji yadda al'amura suka kasance. Amma ita ma har yanzu bata san mu ba." "To ai mu ma ba za ta taɓa gane mu ba. Mun bar ta fa bata wuce 5 years ba." Hamid ya ce, "Ƙwarai da gaske. Me take a nan? Me ya kawo ta gidan nan?" Murmushi Yazid ya yi sannan ya labarta musu komai da yadda ya kasance, inda Aslam cike da shaƙiyanci ya ce, "Yazid,
Da ni ne kai ba zan zauna da Ruki ba gaskiya, amma fa kai boss ne. Anya Hanna ba ta ma kaɗan ba kuwa?" Dariya Yazid ya yana ba shi hannu. Yayin da Hamid ya ce, "Ai shi sa sai ya zauna da Ruki, ita babba ce, amma Hanna yarinya ce, don Allah a bi mu a hankali da lura. Kar a yi mata afkawa zuwa ɗaya." Dariya suka saka a tare yayin da lokaci ɗaya suka miƙe suna ci gaba da tsokanar juna. Musamman Yazid da suke cewa, "Ka ji manya, ka ji boss, kuɗi masu gidan rana, ka auri yarinya ba tare da saninta ba." A haka suka fice suna barin gidan. Shi ma dai Yazid biyu su yi don dama idan suka haɗu ba zama kuma.
Ƙarfe 8, gidan Jarmai. Su Gwaggo Lanti ne da sauran matan gidan zazzaune suna shan iska, kasancewa yanayin garin ya fara juyawa zuwa zafi. Sai fifita take da bangarejen mafici. Yara kuma da 'yan matan gida duk sun barbazu, wasu na kwasan tuwon dare, wasu kuma har bacci ya fara awon gaba da su. Cikin wannan daren ne Baffa Sule kwance ya saki tumbi don kuɗin da yake yaga har wani ƙiba ya yi, ya ajiye ciki a gaba kamar mai shirin haihuwa. Tabbas a wannan karan Yazid ya burge ni, domin kuwa daga shi sai Hanna, babu escort bare wasu masu rakiyarsa, da kanshi ya yi driving ya kawo ta. Cikin shigarta hijabinta ta saka sai doguwar riga ta abaya, cikin sanyinta ta yo sallama tana kutsowa cikin gidan inda duk suka ɗauke wuta. Da sauri Gwaggo Lanti ta ce, "Wa ido na ke ganin min kamar Hannatu? Hanne, ke ce? Daman ba sayar da ke Sule ya yi ba? Au daman kallon da kuke min kenan, to Allah ya toni asirinki." Ya furta yana mazurai da zara idanuwa yana ƙara dalla inda shi ma ya ji sallamar su Hannatu tamkar a mafarki. Ganin sa Yazid ya sa shi saurin miƙewa yana furta, "Ah, tare kuke da Alhaji? Ta ɗauko ka. Sannunku da zuwa, sannunku sannunku." Su kam yara ganin Hannatu da gudu suka miƙe suna ihu. "Ye, ga Hannatu ta dawo, ga Hannatu ta dawo." Da gudu suka faɗa ɗakin ummanta inda ya Hadiza ke mata zaman jinya. Da gudu ya Hadiza ta fito don gani da son gaskanta shin da gaske ‘yar uwarta ce ta dawo. Ganin ya Hadiza ya sa da gudu Hannatu nufarta suka rungumi juna tare da fashewa da kuka. Wanda ya Hadiza kukan farin ciki take ba kaɗan ba. "Hannatu ke ce? Wai daman za ki dagare mu Hannatu? Hannatu, me yasa kika zaɓi haka? Kika yi mana nisa. Umma ta samu lafiya Hannatu. Mijinki mutumin kirki ne, shi ya mana komi Hannatu. Ba mu da abin da za mu ce da shi sai godiya Hanne. Ya taimake mu, ya yi mana abubuwa da yawa. Sannan Hannatu ya ƙara da tukwicin aurenki. Kuskure ɗaya da muka yi da ba mu ganki ba, bare mu ji ta bakinki, ki yi haƙuri." "A'a ya Hadiza, ba komi. Ina Umma? Umma tana ina ne?" Ta furta tana katse zancen ya Hadiza da ke kuka sosai. Ita ma cikin kuka ta nufi ɗakin Umma wacce tuni ta miƙe daga kwancen da ta yi. "Umma na." Yanda Umma ta ji muryar autan nata sai ta tuno mata da yarintanta tun daga sauro zaka ji tana cewa, "Umma na, Umma na, ina Umma na?" Wasu irin hawaye suka zubo mata, wai daman za ta ga autarta Hannatu za ta dawo gare ta? Cikin sanyin murya irin ta Fulani ta furta, "Na'am Hannatu." "Hannatu ke ce?" Kuka Hannatu ta sa na farin ciki, yau muryar ummanta take ji. Yau ummanta ce ta ganta a zaune. Umma ce ta samu lafiya wanda tunda ta taso a rashin lafiya ta same ta da jinya. Tabbas ya cutar da ni Sa Yazid, amma ya min abin da duk duniya babu wanda ya min na alheri. Zan zauna da shi ko da bana so zan koyi son shi. Duk wanda ya so umma na zan zauna da shi har abada, ko da wani irin munin halinsa zan iya masa addu'a Allah ya shirya shi. Runguma umman nata ta yi sam, ta kasa sakinta na tsawon lokaci. A haka mutanen gida suka cika ɗakin har da masu kuka, domin Hannatu mutum ce, yarinya ce mai haƙuri ga biyayya ga tausayin uwa. Duk abin da ya faru da ita sanadiyar mahaifiyarta ce da son ganin ta neman mata lafiya. Sai shi kuma Baffa Sule ya samu damar cin kuɗin banza. Murmushi Yazid yake yi tare da jin daɗin ganin Hannatu tare da ummanta irin haka. Allah sarki, sonki a jini na yake Hanne. Yau na ƙara jin sonki sosai a zuciyata, wannan soyayya na daɗe ina miki tun kina yarinya. Shi ya dawo sabo fil. Ranka ya daɗe, mu je daga waje duk sun cika ɗaki, Baffa Sule ya magana jikinsa na wani ɓari. Taɓa baki Gwaggo Lanti ta yi, don duk gidan ita ce ba ta jin tsoron shi ko kaɗan. A'a dai, ka bari su gaisa da mahaifiyar yarinyar ko? Mu mai sauƙi ne, yanzu za mu wuce, shi ma ya tasa matarsa su koma gida. Me amfanin keɓewan? Baffa Sule ya ce, To shi kenan." Jin haka ya sa matan duk fitowa daga ɗakin, ya rage sai ya Hadiza, Gwaggo Lanti, Baffa da ya ƙi tafiya. Mamaki ne ya kama Hannatu ganin duk irin izza da jin kai irin na sa Yazid, wai ya zube gaban Umma cikin girmama yana gaishe ta kansa a ƙasa. Ni ko na ce kamar wani mutumin kirki. Cikin dattako irin na Umma ta amsa tare da yi masa godiya. "Ba komi Umma, ni ma ɗa ne a gurinki kamar Hanna." "Hanna?" Gwaggo Lanti ta furta tana yar dariya tare ce, "Ah, ka ji yaran zamani. Wai Hannatu ce ake ce ma Hanna? To, ga dai Hannatu, don Allah a kullum man da Hanne. Wallahi ba ta da matsala, tana da haƙuri, marainiya ce."
Murmushi Yazid ya yi yana cewa, "Gwaggo, yabon Hanna da kika yi na baki kyautar kujerar Zan sadaukar da komi akan Hannatu, ina ƙaunarta Gwaggo. Dan Allah ta so ni ko kaɗan ne. Zaro ido Gwaggo ta yi da Baffa Sule inda ya ce, "Wani irin kujera? Kujeran Makka?" Gaɗa kai Yazid yana murmushi tare da cewa, "Ƙwarai kuwa, da Umma za a tafi. Kamin nan na san jikinta ya ƙara warwarewa." Godiya Gwaggo ta hauyi tana kwaɗa kiran mutanen gidan, wanda kamin isowarsu Yazid ya yi sallama ya ce ma Hannatu, "Ina mota," sai kuma ya ƙasa da muryarsa, "Please, kin san kin min alƙawari, ina jiranki." Sam ya manta a gaban surukarsa yake, ya furta yana miƙewa tare da yi wa Umma sai da safe da Yaya Sadiya.